الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Imamaki ya sallallahu alaihi wasallama, yaya ubangijin ka aikata ga ma'abota giwa, shine Mahmudu da shi da yan uwansa. Abrahatu kenan, sarkin Yaman, da shi da rundunarsa, wanda wato ya gina wata kanisa a Sana'a ta ƙasar Yaman. Wannan kanisa da ya ta a ƙasar Yaman, wato ya ƙoƙarin ya zo ya janye hankalin alhazai masu zuwa aikin hajji dan a daina zuwa Makka, a dinga zuwa wannan kanisar tasa. To sai kishi ya kama wanda daga cikin musulmi, sai ya je sai ya shiga cikin wannan kanisa, sai ya kashi, ya ɗauki kashin nan ne shashafa a jikin alƙiblar wannan kanisa. To da ya zo ya ga wannan, sai ya ce to wannan an yi ne dan a wulaƙanta wannan ɗaki nasa, wannan kanisa tasa. Saboda haka shi kuma sakamakon wannan abin da ya alƙawari shine sai ya rusa Ka'aba. Ita na giwaye wanda a sannan an musu tarbiyya akan yadda ake rusa guri, su zo su rusa ɗakin Allah. Ya shirya wannan abin da zai yi, kuma ya tanaji mayaƙa gwanayen yaƙi wanda za su hau kan giwayen, kawai da an je suna su za a yi su dinga rusa ɗakin Allah. To shine ya tafi, sai da ya je ya shiga Makkan, iso hurumin Makka. To kafin ya zo inda zai wannan abun, Allah sai masa wannan tanadin. Ya tanaji waɗannan wato tsuntsaye wanda suke aman wuta, wanda Allah zai ba mu labarinsu.
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Allah ai ya sanya kaidinsu a cikin taɓewa, abinda suke nema ba su samu ba.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Ya aika masa da tsuntsaye masu bibiyan junansu.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Wanda suke jifansu da tsakon kwani daga wutar Sijjilu. Saboda haka wani bature ba zai burge mu da jirgin sama mai aman wuta ba. Shekara wato 1000 kafin ma'aikin Allah sallama aka yi wannan. Shi Annabi sallama wato ya rayu a shekarar da za a haife shi, a wannan shekara Allah ya kaddara aka yi wannan. Saboda a lokacin da za a yi haihuwar tasa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi la'akari da cewa Makan ma ba wanda ya santa, ba a santa ba, ba gari ne wanda ya zama ya shuhura a duniya ba. To sai Ubangiji ya suranta cewa wato ai wani abun mamaki, wannan wani abun mamaki zai ja hankalin mutane, kowa ya san menene Makan. To sai da aka gama saninta, kowa ya san ai wani abun mamaki, wasu tsuntsaye suka taso, kowane tsuntsu da a sama, amma yana aman wuta, aman wuta, aman wuta, tsuntsu yana aman wuta, wuta da kuma ba saba ganin irinta ba, tunda wutar Sijjilu ce. To shine labari duk ya gama duniya. Ashe Allah so yake kowa ya gama sanin a ina aka wannan abin, ya sunan garin, sunansa Makka. To a wannan Makkan da ake ta labarinta kuma sai ga manzon Allah ya bayyana a cikin ta.
فجعلهم
Saboda haka tun a wannan shekara Allah ya aiko da wato jiragen sama masu aman wuta. Idan haka in mutum ma ya yi yanzu, wani bature ya yi, to kwaikwayon Ubangiji. Ba za a burge mu da wannan ba, Allah ya riga kowa.
فجعلهم كعصف مأكول.
Allah ya daga daga da su, in mai da su misalin kai ka ce wani ganye abin cinyewa wanda aka dake shi, ake dake shi za a cinye shi.